Wadda aka sa mata suna Takhriju Ahadisi Wiladatin Nabi sallallahu alaihi wasallama maktunan kuma wa maqtu'us surra, hadisan da suka yi bayani, fitar da hadisan da suka yi bayani akan haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama da shayi kuma da yankakkiyar cibiya, wato a gyare da shayi da kuma cewa cibiyar ma a yanke take. Duk mai ɗan bibiya al'amura rana ita yau ko rana ita jiya, yau kwana 8 ko 9, an tada ƙura a garin nan akan wani hadisi ko kuma akan ishara da wani malami yayi. Wato shi ne Malam Lawan Abubakar Turayem, kamar yadda aka sani. Na faɗi sunansa ne saboda a nan ɗin an rubuta a jiki, shine dalilin da ya jawo aka na ambaci sunansa. Ya yi karatu yana faɗar darajoji na shehunai, yana nuna ba wata kima ce ko wata daraja ba wani shehi yake da ita wadda za a ce yau an yi ruwa saboda kai, ko an yi hadiri saboda kai, ko kuma rana ta fito saboda an haifi wani shehi, ko kuma rana ta yi zazzaɓi saboda wani shehi ya mutu. Waɗannan abubuwan yake ta jerawa yana ta maganganu har ya zo kan maganar mu'ujiza wadda ana sa ta a cikin mu'ujiza, ta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana daga mu'ujizarsa an haife shi yana da shayi. Shi malam ya ce a wannan ba mu'ujiza ba ce ba, ba ta ciki. Ya ce ba ta ciki. Dalili kuwa shine dalilan da ake dogara da su akan magana ba su inganta ba, babu su. Wannan shine maganganun da ya yi da kuma buga misalai da ya yi ta yi na nuna cewa ba wai iya an kace Annabi an haife shi da shayi, to ai akwai wasu a gari ma an haife su da shi, su ma annabawa ne. Ina da tabbas a nan unguwar aka bincika sai an samu wani wanda an taɓa haifarsa a wannan ƙaramar hukumar, in za a yi bincike za a samu. Na ɗan bibiyi matsalar kaɗan cikin littattafai da malamai suka yi ishara inda suke, sannan na sake bibiyar matsalar wato har a ƙasashen waje, tunda ya yi magana cewa arna ma ana haifarsu da ita. Na bibiya har wasu Faransa da Germany, irin su Amerika da shauransu, su da ke suna da tsari ba irin namu ba, ma'aikatun lafiya da shauransu suna ware fasancin ɗin ma wanda aka haifa masu irin wannan abin a shekara, su suna da su. To amma ganin rashin fa'idar saka shi a nan, muka kalli wani abu sai muka ga ba fa'idar sa shi, bisa sai ba mu sa ba, tunda ba ma wani buƙata. Sannan mun sake bibiya mu ga an taɓa samu a sahabbai, to a nan ma mun samu kamar kusan mutum huɗu, ko in ce mutum biyu ko mutum uku. A tabi'ai akwai mutum ɗaya ko mutum biyu, wanda su ma sai na ga ba buƙatar saka su. Abinda ya sa su kuma ban sa su ba, shi al'imamu Suyuɗi shi ya kawo su cikin Sharhu Sudur nasa, amma bai kawo sanadi ba, ba sanadi, kawai sai dai ce wane kaza, wane kaza, wane kaza. Sannan da na koma Sharhu Sudurin na bibiya, sai na ga maganar ma wanda ya ce ya ma kawo ta a nan ɗin ma akwai wato matsala, domin wato iya abin da na bi ban ganta ba, amma dama shi wanda ya ishara zuwa gurin ya ce ya kawo babu sanadi. To muka ga tunda babu wani sanadi za a dogara da shi a aji, sai zama wannan ma ba a saka ba. To duka hadisan da ake magana a kansu Hadisai ne guda biyu kawai, amma dai sun zo da ɗan bambancin lafazi da kuma hanyoyi. Da haka iya abin da ya bayyana a gare ni sai na tattara su guda bakwai, da wanda wa'incan suka ce kaza, tun da mazhaba uku ce. To duka mazhabobin guda uku ba mu ware ba, sai muka kawo hadisan a haɗe, kowa ya ɗauki mazhabarsa ya kai nasa inda yake so. Mu babbar buƙatar mu ita ce akwai hadisan ko babu? Akwai. Sun inganta ko ba su inganta ba? Ba su inganta ba. Mu wannan ita ce buƙatar mu. Rarrabawa a ce wane ne masa, wane ne masa, ya aka yi, ya aka yi, wannan ba shi ne ba, ba a kansa ake magana ba. To zan ɗan karanta hadisan a gurguje. Idan muka karanta su shi ma a gurguje, sai mu faɗa abin da malamai suka faɗa a kai. Akwai hadisi na farko, hadisin Anas ɗan Malik ne. Manzala sallallahu alaihi wasallama yana cewa min karamati ala rabbi anni wulidtu maktunan. Yana daga karramawar da Ubangiji na ya yi mini da aka haife ni da shayi. Walam yara ahadun sau'ati, ba wanda ya taɓa taɓa wato al'aurata ko ya ga al'aurata. To idan ka kalli hadisin a haka ya zo, kalmar lam yara ahadun sau'ati akwai rakaka a nan gurin. Ba cewa ya ba wanda ya taɓa taɓawa ba, ko kuma ba wanda ya sha ni ba. Ga ɗabi'a ta ɗan adam wanda ake haifarsa a matsayin ɗan adam, ana haifarsa ne tsirara. Dan sai an haife shi ma ake gane namiji ne ko mace ce. Kuma ana gane namiji ne ko mace ba da gashin kansa ba, ba goshinsa ba, ba ido ba, ba kunne ba. Ina ake dubawa? Al'aura ake duba a gane, a ce da mahaifiyar kin haifi mace ko kin haifi namiji. Allah ya sa kun gane. To qauluhu ba wanda ya taɓa ganin al'aurata, kun ga ya ci karo da zahirin abin da yake waƙi. Allah ya sa kun gane. Tun daga nan rakakatul lafazi ta higa cikin hadisin da wani zai ce to ai jinjiri ana man wanka, jinjiri zai dinga girma ne a hankali, yau ya bawali a gyara, gobe ba haya a gyara, har Allah ya sa ya cinye shekarun da zai dawo ya gyara wa kansa da kansa. Kafin ka gyara wa kanka da kanka za ka ɗauki aƙalla shekara 4, 5 kafin ka kama da kanka. To kun ga tun daga nan akwai maganar tambaya, ko ba a je ko ina ba aka tsaya iya nan, wani zai ce ai daga cikin shi hadisin kansa da kansa yake kuncewa kansa zane. Akwai hadisi na biyu wanda hadisin Abdullahi dan Abbas ne daga babansa Abbas radiyallahu anhu. Yace wulida Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama maktunan masruran. Yace an haifi manzala sallallahu alaihi wasallama da shayi kuma da yankan cibiya. Yankan cibiya, shi yankan cibiya shi ne bakon abu. Galiban kalla wani ya ce an haife shi ba da cibiyarsa yankakkiya, saboda ita cibiyar wani pipe ne a cikin ciki da yake da alaƙa da ci da sha na jinjiri. Shi yasa sai ya zo duniya ake raba wannan pipe ɗin da yake da alaƙa da ci da shansa. To a ce yana cikin wannan pipe ɗin kuma a yanke yake, a haka yake rayuwa, yana da wuya. Wannan yana da wahala. Kuma ba na zaton za ka samu wanda aka haifa masururan. Ba zan ce babu ba dan ban sani ba, amma ni ban taɓa ji ba wanda aka haife shi cibiyar dama a yanke take. Ni ba zan ce babu ba, amma ban taɓa ji ba. To idan ya tabbata babu, kun ga shi ma yana da alaƙa a cikin lafazin akwai matsala, domin fayil ɗin cibiyar shine ciyarwa da shayarwa. In ka ci ai annabi ne shi, shi ba bai ci ba, ba sai ya ci ba, ba sai ya sha ba. To maganar ka kuma ta saba da zahirin abin da al'umma suka gani a gari.
Ya shekara 63 yana ci yana sha, kuma tare da jama'a. Har wani ya ce ma na fahimci annabi yana jin yunwa, in je gida in samo abinci. Har wani ya ɗaure cikinsa da dutse saboda yunwa, wani ma ya ɗaure, yana ga ya yi ƙoƙari. Da aka zo ana aiki a gazwatu Ahzab da aka yi, da ana saran gwalalo, aka kasa sara wani gurin dutse, ana ya za a ya za a mazala ya zo ya karɓi abin sarawa ya sara da ƙarfi ya fasa gurin. Mai ruwa ya ce da ya ɗaga haka zai sara, ya na ga dutse biyu ma ya ɗaura, mu mun ɗaura ɗaya ɗaya saboda yawa, ashe shi biyu ma ya ɗaura. Ashe kaga kenan yana ci yana sha. Kai bar ma Qur'ani ya ce mali hadar rasul ya akulu ta'ama wa yamshi me laswa. Su makiya suna cewa wannan wani irin manzo ne yana cin abinci, kun ga ana cin abinci. To shi ma kun ga cewa masaruri dai akwai matsala a ciki, tun daga nan ya kamata ka kalla. To akwai ruwaya ta uku, ruwayar Abi Bakar ta anna Jibrila katana nabiyya sallallahu alaihi wasallama. Kun ga an samu ta'arudu. Wata ruwaya ta nuna Jibrilu ne yayi masa shayi, wannan shine yayi. A wata ruwaya ta Ikrama daga Abdullahi dan Abbas an abihi Abbas bin Abdul Muttalib qala wulida an-nabi sallallahu alaihi wasallam maktunan masruran wa a'jaba zalika Abdul Muttalib. Wannan mun karanta ta a baya, illa hanya ce ta sake dawo da ita. Akwai na Abu Huraira wanda Ibn Asakir ya fitar da shi cewa wulida Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maktunan, wanda shi ba na Anas ba ne. An haifi manzara sallama da shayinsa. Haka Ibn Asakir ya fitar daga Abdullahi dan Umar cewa an haife shi masruran kuma maktunan. Wani guri a kaddamar da khatunun, wani guri a kaddamar da wato ainihin masrur din. Imam Hakim cikin Mustadrak nasa cewa ya tawataratil ahadisu annahu lida maktunan. Hadisai sun zo da yawa an haife shi da shayi. Iya wannan ya faɗa, sai ake kafa hujja da cewa ai Hakim ya tabbatar da hadisi. Wannan kuma maganar da yayi ba ta nuna tabbatarwa. Ruwaya ta ƙarshe ita ce wanda Imam Tabarani ya faɗa cikin Awsat nasa daga dai Abi Bakra ta ɗin cewa Jibril khatana nabiyya sallallahu alaihi wa sallama hina tahara qalbahu. Jibril ne yayi masa shayi lokacin da yake tsarkake zuciyarsa. Kun ga magana uku. An haife shi da shayi, hadisin Anas. An haife shi da shayi, hadisin Abbas, cewa Abdul Muttalib ne kai yayi masa. An haife shi kuma an yi masa, Jibril ne ya masa shi ma. Magana uku kenan. Wanda yake ɗalibin ilimi ya duba cikin littafai guda biyu suna nan ƙasa ana samu su, gidan kowa akwai. In ka duba cikin Zadul Ma'adi akwai magana, ya tattauna ta, yayi bayani sosai, ya raba magana gida uku. A juz'i na ɗaya nasa, tun inda yake tattauna tarihin manzalar sallama tun daga farko. Idan ka duba shi Ibn Qayyim din da ya sake dawo da magana cikin Tuhfatul Mawdud nasa, a nan ya kawo ya tattauna shi ma a nan. Wannan kuma ana samu, wannan tufa ba shi da tsada, ƙaramin littafi ne, ba ni zaton zai wuce 3,000 ko 4 ko 5, baya ɗaya ne ɗan kaɗa haka. Amma shauran wasu inda asalin hadisan suke, to su suna da ‘yar daraja ƙwarai da gaske. To wannan hadisi al-Imam wato Abu Nu'aym al-Asbahani, wanda ya rasu shekara ta 900 a 430 daidai, mai wannan littafin, tsakaninmu da shi shekara 1017, shekara 1017 ya rubuta wannan. A ciki ya kawo hadisan kamar yadda ku gani a nan, daga nan gurin ne na sauke su a nan. Ya kawo su, kuma shi da kansa da ya kawo Ya nuna matsalar hadisan. Mai ta haƙiƙi da ya dawo ya yi doguwar magana akan cewa duka waɗannan hadisai ba su tabbata ba. Hadisan su a karan kansu suna ƙaryata junansu, sannan akwai ittirabi a cikinsu, sannan ruwat ɗin da suke cikin hadisan suna da matsala, wasu ma maƙaryata ne a ciki. Ko littafi ne ma'arufi gashi, Dala'ilun Nubuwa, kun ga gashi wannan Dala'ilun Nubuwa, shi ma shi kuma na Imamul Baihaqi ne. Kun ga gashi shi ma wannan ya rasu sai da wannan ya rubuta nasa ya tafi, wannan ya zo ya rubuta nasa. Shi wannan shekara ta 458 ya rasu, shi kuma wannan 430. Kaga tsakaninsu kusan shekara 28 a wajen rasuwa, zamaninsu ɗaya. To amma shi bai tattauna matsala a nan ba, da ya tashi sai ya koma cikin Sunanul Kubura sai ya tattauna matsalar a nan. To kila da za mu ɗauko Sunanul Kubura, sai daga duk ba buƙatar haka. Sai shi al-Imamu Suyuɗi, wanda duk wani sufi mai ɗariƙa yana sha'awar ya zancen sufanci ba dai zai guji Suyuɗi ba. In ana magana malamai sufaye ana sa Suyuɗi kan gaba. To sufi shi Imamu Suyuti yana da wannan littafin, sunansa Kasa'isul Kubra, mujalladi 2 ne. Ka gan shi gashi a hannuna. Shi ma ya tattara hadisan a nan ɗin, sai ya yi nuni da maganar wato Hakim, sai ce Hakim ya ce hadisan sun zo ta hanyoyi da yawa, sai ya tsaya iya nan. Imamu Zahabi da ya biyo bayansa, shi kuma sai ya ce duka hadisan da suka zo ba su da asali, saboda haka suna da matsala. Saboda haka kai mai shirin a taho muƙabala, iya wai na littafin ma an tafi da su ta isa. Ga hadisan kuma ga maganganun malamai a kai. Ko da yake naji wani lauya shekaran jiya sun yi zama a ƙarƙashin ɗariƙa Ƙadiriya ɓangaren tawaye. Ka sai ta ma Ƙadiriya akwai ta asali da muka sani ta Malam Nasiru Kabara, akwai kuma ta 'yan tawaye, ko ba ko babu? Waccan dai ita muka sani tunda aka haife ni, ita muka sani da gangunansu da janjaminsu suna yin maukibi. Haka aka yi ko ba haka aka yi ba? To amma cikin shekarar nan sai na ji wani ya yi tsalle ya dire ya ce ya cire wancan ya naɗa kansa, ko kuma ya cire wancan an cire wancan an naɗa shi. To wannan ɓangaren sun yi zama har aka samu wani lauya wanda shine lauyan tafiyar ya yi bayani. Na saurare shi daga farkonsa har ƙarshensa. Ya yi ta kiraye-kiraye a kama Malam Lawan, a ci mutuncinsa, a disbula shi, a kai shi kurkuku, a je a ɗaure shi, a yi masa hukunci, a yi kaza, yana ta faɗa. Ya daɗe yana nanata abu ɗaya, amma a ciki sai ɗan yi wauta guda ɗaya wanda duk wanda bai sani bai je bibi magana zai gani. Sai yake cewa su fa ba so suke yi ba a zo da Malam Lawan a ebo wasu littafai a ce za a zo a yi wani karatu, ba ruwanmu da wani karatu, kawai a kama shi a tafi da shi a je kawai a kulle shi. Yanzu wannan magana ta yi daidai da lauya? Ai ta fi daidai da ɗan magaru wanda yake a gari bai san karatun lauya ba, yana tsugunna gu ɗaya yana shaye-shaye. Shi ne ya kamata ya faɗo na ba lauya ba. Zan buga misali don mu gane. Kana da ɗan uwa likita wanda in ka faɗa yana ji, wataƙil ɗanka ne ma. Kai ba ka da lafiya sai ka ce kawai tun da dai ɗanka ne likita, in an kai ka asibiti kar a tsaya wani gwaje, kawai a shiga da kai a farke a cire ma ciwon nan, a wuce kawai a tsaga ka a ciro ciwon. Da Allah gata in yi ma haka yayi ma gata ko ya zalunce ka? Kuma zai yiwu ai hakan ko ba zai yiwu ba? Ba zai yiwu ba. Ba na zaton duk duniya duk ƙwarewar likita ba wani likita da zai yarda da wannan. Ya sani, na yarda ya san inda zai yanka, bal ma wata ciwon ya san sunansa, ya san inda ake ganinsa, amma dai ba zai yi haka ba a dokarsu ta aikinsu har sai ya bi ka'idojin da ake bi, ko da za a zo ga farkewar. To kai lauya da ka karanta shari'a, Ka santa, ka karanta ta wannan ta zamani, ka karanta ta musulunci, aka ɗauki takarda, kai jarabawa ka ci, aka ɗau takarda aka baka, ka je law school ka gama, aka ɗau takarda aka baka, aka yadda ka je kai aiki, ka zo kuma kana kan aiki, ka yi wannan maganar? Ai abun kunya ne ka yi wannan maganar. Kamata ya yi wani mai tafiya akan titi shi zai wannan maganar. Su ya ce mu mu yadda a zo da littattafai a karanta ba. Me kake gudu to a cikin littattafan? Za a ga maganar. In an ganta za a ce to magana ta ƙare, kowa ya tashi. Kamar yadda gata yanzu mun faɗa. To wai bai yadda ba, sai dai a kama a wuce, ba fa za a bi ta kotu ba kenan. In an kama kawai a wuce kurkuku a je a yi abin nan, kashe za a kashe, ma me za a je a yi. A ƙa'idar rayuwa, ko ɗan fashi aka kama da makami da komai, ya yi kisa, gashi ya tabbata. Kai ko a gurin 'yan sanda ya ce ni na yi, ana kai shi kotu ko ba a kai shi? Sai an kai shi kotu. Idan aka je kotu aka ce ɗauki lauyan da zai tsaya masa, ya ce ba shi da shi, ba zai iya ko ba zai ɗauka ba, ko ba zai iya ɗauka ba, kotu tana ba shi lauya ko ba ta ba shi? Dole sai ta ba shi lauya. A ƙa'idar masu shari'a irin wannan ta zamani, ba a yi maka hukunci sai kana da lauya. Dole ne sai an da lauya. In dai kes irin wannan ne, to sai da lauya za a yi ma hukunci. Saboda haka sai a baka lauya kyauta ba ko kwaban kai, kare ka kuma yayi bakin ƙoƙarinsa ya ga ya cire ka. Duk wata shubuha sai ya nemo. Duk irin wanda abin ya faru a wasu ƙasashe ma an yadda ya kawo misali, ya buga misali, ya yi bayani inda dama alƙali ya fahimce shi da kyau, sai ka samu ƙofa, sai a ƙyale ka. To amma shi wannan ya ce ba su yarda da wannan ba, kawai a kashe, a kama kawai a tafi a yi hukunci kai, ba ce a kashe ba, a je a yi hukunci. To ya manta kuma waye zai hukunci? Dole sai da kotu. Wannan kenan. Wasu malamai fitattu da suka tabbatar da hadisin bai tabbata ba, akwai Imam Ibn Hajar al-Asqalani, wanda ya rasu shekara ta 852, a cikin littafin Fathul Bari a juz'i na 6. A nan ya tattauna kan matsala kan wato hadisin da yake da lamba ta 574. Ya ce wannan hadisin la yasbitu, bai tabbata ba kwata-kwata. Ya ce wannan hadisin ba akan wannan maganar ba abin da ya tabbata wanda ake dogara da shi. Al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani malamin hadisi ne, ba wahabi ba ne ba, bal ma a gurin wahabiyawa ta fuskar aqida yana da ɗan tasgado. A gurin wahabiyawa ta fuskar aqida ba ɗan zagariyar salafi ba ne ba, ba ash'are ne. Amma in ana maganar malaman hadisi a duniya a Ahlus sunna, baka isa ka faɗi guda biyu ko uku ko ɗaya baka fara ta kansa ba. Duk yadda kake da shi ka yadda ya san abin, harkarsa ce. Ba na zaton ma yana da na ɗaya wanda za ka ce wane sannan ka faɗe shi, ka ce wai an fi shi, babu. Akwai al'imamu Zahabi, wannan dai shi dole ne ka sa salafi ne. To amma su malaman hadisi suna da wani abu ɗaya, su gida ne da su, wanda ya iya harkar shi ne nasu. Ko ɗan bid'a ne kai, in dai ka iya harkar kuma kana yin ta yadda take, to su a gurin su abin runguma ne a wajen, ba sa ware ka. Idan kaga sun ware ka, to kana kira zuwa ga bid'a. Amma in dai baka kira a zo a yi bid'a, ka iya, ka tsaya a tsakiya, to za a yi harka da kai. To Zahabi yana daga cikin waɗanda shi salafi ne, amma duk malaman da suke na ɗariƙa na duniya na hadisi, wanda suke karatun hadisin sun gamsu da shi, in ya faɗa a hadisi sun yarda. Kamar yadda su ma wa'annan salafiyawan, idan Ibn Hajar ya faɗa a hadisi ba shi da gefe, duk da sun saba da shi ta fuskar wato sifat, a nan suka ɗan saba, sabar ma ba mai muni ba ce, amma sun yadda saboda sun san ya iya.
Akwai na uku, al-Imamu Suyuɗi, yanzu na faɗa ga cikin littafinsa, wannan shine littafinsa, guda biyu ne irin wannan. Ka je ka bincika a kasuwa, kila ana samu, ba wani tsada zai yi ba, in ka duba za ka iya samunsa. Shi ma a juz'i na 1 ya tattauna matsalar, shafi na 192, inda i bayani. Akwai wato Arshad Nasir Dina Albani. Shi Arshad Nasir Dina Albani shine karkatacce kuka mai daɗin hawa, saboda ita ta yi kusa da mu, tsakaninmu da mutuwarsa wasu 'yan shekaru ne kaɗan ba daɗewa. Mun haɗa lumfashi da shi a rayuwa. Kuma a yanzu a zamani a baya-baya, a iya ni dai nawa ɗan bibiyar da na yi, ba wanda ya aiki mai yawa a kan hadisin kamar shi. Ya yi aiki mai yawa. Ga shafi na 8, shafi na 3, tun daga shafi na 3 har sai ka je shafi na 10, shafi 7 yayi yana tattauna maka ta yadda hadisin ya zama na ƙarya ne. Wanda ya iya harkar yana ɗan leƙawa, in ya bi zai ga hanyoyin da ake bi. An yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, wane na da kaza, wane da kaza. Lokaci ba zai ba mu dama da za mu karanta wayannan shafukan ba. Ko karatun zami ba gaba ɗaya ma mu ce shi zami ba buƙatar haka, wani ma ba zai gane me ake cewa ba. Saboda haka ya bibiya, shi sa sai aka rubuta a nan sama saboda a ji daɗin komawa. Aka ce wa jami'u takhrij manqulun min ad-da'ifa. Duk abin da aka yi na takarijin nan to daga da'ifa ne, aka sa lambar hadisi. Hadisi na 6270 daidai a cikin littafin da'ifa. In kana da ita ka je ka duba, tana nan. In babu ita ka je kasuwa ka saya, yau ma in ka je za ka samu. Ina ga shekaran jiya ma na je na ga wata sakan ko 200,000 aka ce, duk ta tsufa ma ta fashe. Amma ina jin ko 200,000 aka ce ko ɗari da nawa ne, na ɗan manta. Sabuwar dai ina jin ko 300 da wani abu ko 400 aka suke sai da sabuwar, tana nan. To mu Allah ya taimake mu mun saya tun tana 40,000. To saboda haka muka zauna muka duba, muka ɗan cicciro abin, ko da ke ba na ce cirowa ba duka, iya abin da ya faɗa iya duka na cire, dan kada garin cirewa ma ka kuskure. Asali kuma ba mun cire ne dan mu karatun majalisi ba, dan ɗaliban ilimi ne waɗanda musamman ma suke da alaƙa da siwa wani bayani. To wanda ba shi da waccan da ifa ɗin dan shi ne, in ba ka da ita to in ka ɗauki wannan ta ishe ka. Domin duk wani abin da wani mai jawabi zai yi jawabi a kan hadisi, ba zan cika maka baki ba, amma duk wani mutum da zai jawabi akan wa'annan hadisi, in dai a kansu zai yi, to in Allah ya daba a rage wani abu ba ana, sai dai kaga ƙari akan wanda yake nan. Saboda haka wannan shine dangane da abin da ya shafi wannan. To ƴan uwa, mu aje wannan gabar a nan. Abu na gaba da za mu ɗauka shine, akwai afat na tuna waɗanda suke cikin hadisan, waɗanda su ne matsalar hadisi. Akwai matsaloli da malamai suka kasa da hadisin kusan matsala huɗu, amma na gaya muku ɗaya a cikin shi kansa da kansa ma hadisin yana dogara junansa. To matsala ta biyu shine cikin sanadin akwai wani rawi, Abdullahi bin Abi Ziyad al-Qatwani. Wannan malamai sun ce ana tuhumarsa da ƙarya, muttahimun ne bil kadhibi, kuma an same shi ciki damo da me yana da hannu, shi sa hadisin ya zama hadisin ƙarya ne. Akwai Salma bin al-Fadli, shi ma da'ifi ne a gurin malaman hadisi. Akwai Muhammad bin Ishaq, akwai Yazid bin Abdullahi bin Qusayt. Duka waɗannan suna da matsala, kuma duk su ne a cikin hadisan, a mazajen hadisan. Wanda ya saba karatunmu nan da muke yi, wani lokaci mun zo hadisi da ifi muna ɗaukar mai matsalar mu tattauna magana a kansa. To waɗannan mutanen guda huɗu su ne matsaloli a cikin hadisin iya ta ɓangaren mazaji, banda ta wasu ɓangarori daban-daban. So da haka hadisi bai tabbata ba. Me ya haifar da matsalar?
Abin da ya haifar da matsalar abu ne guda ɗaya zuwa biyu. Abu na farko shine jahiltar da sufiya suka yi wa hadisi, saboda ba sa mai da hankali wajen karanta ya, sun kuma mai da hankali wajen karanta waƙe-waƙe. Wannan shine ya jawo har kullum in ka faɗi hadisi sai wani ya sa hannu a ka, bai taɓa ji ba, malami ne ba, amma faɗa hadisi zai sa hannu a ka, a to za a ce kaza, amma fa magana tana nan zama da shekara 1400 ana karantawa. Bal ma in Allah ya sa ya ɗan tara littafai bai yi karatun ba, to magana tana ɗakin sa, inda za a je a bincika a wani littafi tana nan. Amma sakamakon ba karatun ike ba, karatun diwani ya ɗauke masa hankali da waƙe-waƙe da kuma yawan lazimi, to sai ya zama in an faɗa sai ya ce su ba sani ba, su ya za a faɗa wannan, wannan ƙarya ne, wannan kaza, wannan kaza, an yi a baya da yawa. Mu ɗan koma tarihi kaɗan a nan ƙasar tamu, musamman nan jihar mu ta Kano. 90s, wajejen 94, 95, ɗan tsakanin nan, malamai suka haɗu a nan garin, manyan malamai masu furfura da tijai, limamai da manyan malamai suka je suka samu sarkin Kano na wannan zamani, shine Alhaji Ado Bayero, Allah ya masa rahama. Suka ce, mai martaba, an yi wani malami a garin nan, yana nan ya fito yana zagin annabi. Dan ku gane, ku waɗanda ba ku fi shekara 20 ba ko 30, wannan magana zagin annabi ba yau aka fara ba. Aka je manyan malamai masu fuska, wasu ma kila sun yi shekaru daidai da sarkin, suka ce gashi ya fito ya bulle yana zagin annabi. Sarki mamaki, me yake cewa? Ya ce ai ya ce annabi ya yi fitsari a tsaye, yana fitsari a tsaye. La ilaha illallah. Aka dinga ɗora hannu aka wannan magana. Yanzu mutum ko babansa ya ce ya yi fitsari a tsaye, yanzu mutum in kana da kunya, maƙocinka ma na kirki ka ce ya yi fitsari a tsaye, balle annabi. Ina fatan ka fahimta. A wancan lokacin magana girman ta ya wuce da kake kallon ta yanzu. Yanzu an nike ta ne kake ga kamar ba wani abu ne ba. Dan da na sarki ce ai ba a zauna haka ba, a je a nemo shi. A irin wannan ne aka bar wasu malamai suka shigo garin nan suka haifar da tatsine. A je a samo shi. Aka ce ai dama ba ma dan Katsina ne, dan Daura ne, kaza kaza kaza, kawai a maida shi garin su. Sarki ce a kirawo shi, aka je aka kirawo shi. A gaya masa, aka ce sarki ya ce ka zo, an kawo ƙararka akan kaza. Ya ce to. Zai fito ya sa hannu a kanta ya zaro Bukhari, sai makale a nan ɗinsa kawai ƙwaya ɗaya. Shi bai ɗebo littafai 500 ba, ɗaya ya ɗauko. Bai ɗebo 500 kayan mota guda ba, iya ɗaya zaro ya makale a nan gurin. Sa malam malam ya to wasu. Ya je sa malam Abdulwahab ya ce zo mu je, kaji sarkin Kano ne ke kiran mu. Sarki ce me ya faru? Ce ai kaji, wai an ce na ce. Shi ma fa ya ce ɗin fa ba a kawo gurin ba fa. Har aka gama kadiyar ba wanda ya fito da ƙasar a lokacin inda ya faɗa ɗin. Amma sai ya haƙura ya faɗa ɗin. Ba na musu wataƙila ya faɗa, amma dai ba a kawo ƙasar ɗin ba. Yana zuwa aka shigo da malamai jinkin da manyan rauna da carbuna an haɗu. Ce ya zo, yau za a gama da shi. Ya yi gaisuwa, sarki, sakataren sarki ya karanta masa tuhuma. Shi malaman Kano gaba ɗaya sun kawo ka ƙara akan ka gaya wa annabi mummunar magana. Yace me nake? Ce ka ce annabi yana fitsari a tsaye. Saka matan wasu masu carbi suka ɗaga hannu, la ilaha illallah. Eh, irin ai malam jahili, malam da rigar malanta. Yace Allah ya taimaki sarki, ba ni na faɗa ba, ni ban faɗa ba. Ca an ce kai ne ka faɗa. Yace a kaga inda magana take. Ya haka ya ce wannan shine littafin Bukhari, sai Bukhari. Irin kwafin da ke hannunsa ya ce a duba shafi na 62. Yace gashi. Ya karanto kaza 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 kaza. Imar yayi haka. Yace kaga inda aka gani. Kun Bukharin nan duk malamin da yake nan gurin yana da shi. Duk wanda ba shi da shi ba malami ba ne. In wani ya ce ba shi da shi to ya tashi fita, ba malami ba ne. Wanda yake da shi kuma yana da shi ya ɗaga hannu ya faɗa ya ce min babu. Ka ce ba ka da shi matsala za a fidda kai.
Kana da shi, ka yadda akwai a ciki. Sai suka kama kallon juna kuma ana haka. Sarki ya jira ya ji, ce akwai wanda zai magana a cikin ku? Suka yi shiru. Akwai wanda zai magana akan abin da ya faɗa ba haka ba ne? Sai rawani ya ringa kallon rawani. Sai aka ce to je ka, an sallame ka. Shike na ya ci ba hamayya. Da ƴan rediyonsu sun zo ana rikodin, wani cikin malaman bidiyar ya gaya wani bafa da ya ce ku kwashe wancan rediyon, ku ƙwace. Kawai aka zo aka warke rediyon, a cire da rediyon da kaset ɗin suka hana su fitowa har yau. Ba a ba su rediyon su ba, ba a ba su kaset ɗin su ba. Sun halaka. Haka suka taho. Shi yasa ba ku gada ba, da yana nan da yanzu an dawo da matsalar. To maganar babu ta bata tun da aka tafi da kaset ɗin har ba wanda ya gani. To amma da ke akwai fadawa, su malaman da suka zo ba su gaya almajiransu ba, amma fadawa suka riga faɗa aka ce, a da malaman duk rawanin banza ne. Wani yaron malami ya zo ko rawani babu a kansa, duk ya buge su gaba ɗaya, ba wanda ya magana a cikin su. Fadawa suka riga faɗar magana duk ta cika gari gaba ɗaya. Sai ya zama su da suka ba da labarin abin da ya faru, fadawan sun tabbatar da haka, sannan su ma malaman sun kasa ƙaryatawa a wuraren masallatansu, ba su ƙaryata an yi ba. Kun ga an yi wannan kenan. Wanda ina da tabbas in Allah ya yarda, cikin yardar Allah, duk da aka kira wannan zaman aka ce malawan zo ka nuna gurin da yake, zai nuna in Allah ya yarda. Yadda Jafar ya sha fari ya fita, haka zai sha fari ya fita cikin yardar Allah. Abu na ɗaya kenan. Ta haka jahilta sunna yana daga cikin abin da isa in an faɗi wani abu a hadisi sai ka ji ƙau a jikinka. Da suka ga wannan bata ƙare ba, suna ta bibiyar Jafar. Abubuwan da yawa, amma zan gaya maka na biyu. Daga nan sai tsallake mu bar Malam Jafar. Wata rana ya yi lacca a kan san annabi. Tana nan ita ai ana jinta. Ka je ka nemi laccarsa san annabi. Ya yi lacca, ya yi bayani, ya yi bayani, ya yi bayani yadda san annabi yake. A cikin laccar tasa sai yake cewa ina mamaki mutumin da zai zo ya ce shi ba zai wa annabi biyayya ba, shi san annabi kawai yake yi. Shi ba biyayya zai wa annabi ba, son sa yake kawai. Yace Allah ya kawo ayoyi da yawa, Allah ya kira ayi wa annabi biyayya, ayi wa annabi biyayya. Amma doron aya a karance da aka ce ba a so annabi, iya san annabi aka ce, ba a ce biyayya ba. Yace babu gurin. Habba nan ma sai aka ɗora hannu. Ya ce Allah ya ce kar a so annabi. Aka cika garin nan ana ce ya ce Allah bai ce a so annabi ba. Aka yi ta yamu ɗiɗi da maganan nan. Wanda ya sani ya san an yi wannan. Har da wani gigitacce Ahlus sunna ya zo ya same ni. Malam, jiya fa malam ya yi, wallahi ya ɓaro ruwa wallahi. Nace ya aka yi? Baka je an ce karatun da ya ba? Nace menene? Malam ya ce gaba ɗaya Allah bai ce a so annabi ba. Nace malam ɗin ce ni ban je laccan ba, amma na ji labarin za a yi. Nace a'a wane. A ce ba a ce kar a so annabi. Ya ce ai gashi abu duk a gari ana ta faɗa. Nace a'a, a dai bibi magana ne da take. To da Allah ya ce bake mu, dama ran juma'a ne yake gaya mu a masallacin juma'a. To akwai mai sai da kasir kusa da sai ya saka ta. Ana saka ta aka cika a gidan mai kasir ɗin nan. Har aka fara huɗu ba sannan jama'a suka hakura suka tafi. Bayan an fito ko a guje aka taro a gidan mai kaset, har ya zo kan gabar ba ta da alaka da cewa wai Allah ya ce kar a zuwa annabi. Bai faɗa haka ba. Na ce ka ji fa abin da ya ce. Ya ce amma ni ga abin da aka yi. To shi sa duk inda ɗan bid'a yake kullun neman ka yake da sharri, neman ka yake da bala'i. Abu na biyu a gurguje, ƴan uwa, ni iya sani na da wannan gwagwarmaya ta Ahlus sunna wal jama'a, na santa tun etu wani abu nake ciki ana yi da ni. Daga nan ni ido na ya buɗe da ita etu wani abu ba sabinti wani abu ba, karka ce tsoho ne ni. Amma tun da nake a nan jihar Kano ban taɓa jin inda aka ce da sunan izala an je an ƙona wani masallaci na 'yan ɗariƙa ba. Wanda ya taɓa ji ya ɗaga hannu. Ban taɓa ji ba.
Da sunan Ahlus Sunna a je a samu wani limami a yi duka, ban taɓa ji ba. Ko a je wani guri a ce ba za su yi ibadar da suke yi irin tasu ta ɗariƙa a ce ba za a yi ba, ban taɓa ji ba. Amma wannan ba wanda ba a yi wa 'yan izala ba a garin nan. Zan buga misali da guri biyu. Akwai masallaci a Gwammaja wanda shekara 40 baya aka hana gina shi. Na san lokacin da manyan mutane suke tafiya, masu mota da motarsa, mutum Alhaji da motarsa zai tuɓe malimali ya aje a mota ya tafi a ɗora masa bulo don a gina masallacin da za a yi kamsu salawatu ba juma'a ba. Amma suka gama ginin suka tafi da daddare, yan ƙwaya da yan iska shehune su turo su zo su rushe masallacin. An yi wannan ko ba a yi ba? Masallacin bai gine ya zauna lafiya ba, bai fi shekara 10 ba da ginuwa. Ka shiga Ƙoƙi, wanne ne na Ƙoƙi shine misali na biyu. Ka shiga Ƙoƙi, duk wanda isa masallacin ni na san shi shekara 30 da ɗan wani abu, gurin masallacin ya ƙi ginuwa. Duk unguwar filin da yake unguwar an gine shi cikin Ƙoƙi. Amma iya inda masallacin wani bawan Allah ya bayar ya ce a yi masallaci na sunna, gurin ya ƙi ginuwa. Haka mai shi ya rasu ya bari, magada suka ce kuma sun bai shi a nan har sai sadda Allah ya kawo sunna ta yi ƙarfi ta iya gina shi. Shi ma an gina bai wuce shekara 10 ba in ya kai. Eh? To kaji bai wuce shekara 6 ba ma da gina shi. Duk tsawon shekarun baya ya ƙi ginuwa. Ana cizar hannu ba za a gina ba. Ba za a gina ba. Ɗauki masallacin Dakata, wancan na Dakata na da kake kallo. Masallacin yan izala ne. Da aka gina shi su Amin Dogo da suka gina, yan izala suka baiwa. Suka ɗau mukulli suka ba suka je ku je ku yi sallah. Amma a wancan lokaci wayewar ba irin ta yau ba ce. Kawai daga karɓar mukulli mun gode mun gode suka tafi. Yan unguwa suka taso aka tada hayaniya aka tafi gidan sarkin Kano. Sarki ce a kirawo su, aka kirawo su, aka zo aka mai da magana, aka mai da magana. Sarki ce ku kawo mukullin. Bayan juma'a ranar Laraba aka yi wannan abu. Ranar juma'a in Allah ya ai bayan juma'a Asabar a dawo a zo a ci gaba da shari'a. An karɓi mukullin ne dan kar su je su ce za su juma'a jibi. Suna tafiya wa tudu da gangare sai aka danƙawa 'yan ɗariƙa mukullin suka je suka yi juma'a su a wannan juma'a. To tunda sun yi juma'a je yau kai ka tafi gidan sarki me za ka yi kuma? An gama magana zuwa za a kwatowa za daga hannunsu a sake baka? Masallacin da har yau ya bar hannunsu kenan shekaru da yawa. Shi sa da aka zo na Alhaji Umaru wannan, da aka zo ya ce zai bawa 'yan izala suka zo aka zauna. Sai izala ya suka taho da lauya. Allah ya ji kan San Nasir yana nan har yanzu da ransa. Da shi aka zo lokacin watakila ko matasa ne yanzu dai an dattijai ne. Ya zo da kayan aikinsa ya sa hannu ya yi rubutu, dogon rubutu, takarda mai shafi 2. Ina da kwafi na hoton ta abin da aka yi, ba da ni aka yi ba fa, amma ina da shi kwafin hoton. Ya sa shaidu, ya sa 'ya'yansa, aka yi komai, aka rubuta, aka karanta. Alhaji Alhaji.